Ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi. Ƙarfe 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana kan mitoci 19 da 22 gajeren zango.
Michael Kuduson.
Masu sauraro, barkamu da arzikin sake kasancewa a cikin shirinmu na hantsi kakanin labaran duniya. Za mu cewa rundunar sojin Faransa ta miƙa wa Chadi sansanin sojin ta na biyu da ke garin Abece don a cikin ƙoƙarin karkare ficewa daga ƙasar. Rahotanni daga Kenya sun ce an yi awon gaba da wata mai rajin kare haƙƙin ɗan adam nan ta Tanzania da ke zaune a ƙasar. Saudiya ta yi kira da a sassauta wa Siriya takunkuman da aka kakaba mata a tsawon shekaru a yayin da jami'an diflomasiya daga ƙasashen Larabawa da Turai ke taro a Riyadh. To ga labaran kamar yadda suke. Faransa ta sake damkawa Chadi sansanin sojin Abeche a ƙarshen makon nan a ƙoƙarin da take na janye sojojinta daga Chadi bayan cimma wata yarjejeniyar watan ficewa daga ƙasar. Kabir Muhammad Ɗanbauci na ɗauke da ƙarin bayani.
Tun a cikin watan Nuwamban bara ne ƙasashen biyu suka cimma matsaya na kawo ƙarshen haɗakan soji a tsakaninsu, kuma wannan shine karo na biyu da Faransa ke miƙa sansanin soji a cikin shirye-shiryen ficewar sojojinta daga Chadi kafin ranar 30 ga watan Janairun nan da muke ciki, kamar yadda aka kulla yarjejeniya a baya. Aƙalla sojojin Faransa 100 ne suka bar sansanin soji na Abeche a ƙarshen makon jiya bayan Chadin ta umarce ta da barin ƙasar nan da 30 ga watan Janairun nan. Faransa tana da sojoji kamar 1000 a Chadi waɗanda suke taimakawa Chadi ta ɓangarori da dama da suka hada da horar da sojojinta tun lokacin da ta sami 'yanci a shekarar 1960. Tuni ƙasashen Mali da Burkina Faso da kuma Nijar suka yanke hulɗar tsaro da Faransa, a yayin da Chadi ta fara ƙulla hulɗa da Rasha don samun biyan buƙatarta ta fannoni daban-daban waɗanda suka hada da tattalin arziki.
Sakamakon zaɓen majalisar dokokin Chadi da ya gudana a watan Disamba, wanda akasarin 'yan adawa suka kauracewa, ya nuna cewa jam'iyya mai mulkin ƙasar ce ta lashe adadi mafi rinjaye na kujerun majalisar. Jam'iyyar shugaba Muhammad Idris Deby, wato Patriotic Salvation Movement, ta lashe kujeru 124 daga cikin 128 da ke majalisar. Mahukuntan jamhuriyar Nijar sun sanar da maido da wasu tubabbun mayaƙan Boko Haram cikin al'umma bayan kammala shirin sauya musu ɗabi'u a jihar Diffa da ke kudu maso gabashin ƙasar. Al'umma watan Hassan Bello ɗan ƙungiyar farar hula ne a jihar Diffa wanda wannan biki ya gudana a kan idansa.
Duka 'yan Nijar ne su kuma 124 ne kenan suka yi zama a can Gudumariya tukuna. Tunda in kun zo sun zo ka sani sai an kai su Gudumariya an ba su horo, musamman ma na hudda musu tsaron rayuwa nasu kuma da horo na koyon aiki. Kenan suka ƙare can suka koyi aiki, shine a lokacin da za a sallame su ne sai aka kawo su aka yi biki a nan harabar gwamnan jihar Diffa. Su 124, su 81 su ne mayaƙa kuma da yara guda 44 kenan. Yawanci duka dai sun zaɓi su yi aiki na adaidaita sahu kenan, yawanci duka motuna ne aka ba su. Banda wannan motuna kuma akwai wanda suka zaɓi waɗansu ayyuka daban-daban, duka an ba su kayan aikin su wanda za su je shiga cikin al'umma kuma su yi aiki.
Hassan Bello kenan daga Difa a jamhuriyar Nijar. Sojin saman Najeriya sun sake halaka fararen hula akalla 20 yayin wasu harare da suka nufaci kai wa 'yan bindigar da ke ƙauyuka a ƙananan hukumomin Zurmi da Maradun na jihar Zamfara. Fararen hular da bayanai ke cewa galibin su 'yan sa kai ne da suka gwabza fada da 'yan bindigar. Rahotanni daga jihar Kano na nuni da cewar dambarwar masarautar jihar na ci gaba da ɗaukar sabon salo tun bayan hukuncin kotun ɗaukar ƙara wanda ya umarci sake sabuwar shari'a a kotun jihar Kano. To sai dai yayin da ɓangaren gwamnatin Kano ke umurtar hukumomi su yi biyayya ga hukuncin, ɓangaren Aminu Ado Bayero sun nufi kotun kolin Najeriya don ɗaukar ƙara. Daga kanan rahoton wakilinmu Abubakar Isa Ɗandago.
Wannan dai shine sabon batun da ke ɗaukar hankula a jihar Kano. Ganin cewa matakin ɗaukaka ƙarar ɓangaren Sarki Aminu Ado Bayero na zuwa ne awanni da wani umarni da gwamnatin jihar Kano ta bayar na cewar dai wajibi ne hukumomi a jihar su yi biyayya ga matakin kotun ɗaukaka ƙara tare da tabbatar da Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin Sarkin Kano halastacce. Barista Haruna Isa Dederi shine kwamishinan shari'a jihar ta Kano.
Ai
Ba sai an yi wata doguwar fassara ba, yana nufin na dawowar da aka yi da naɗin mai martaba sarkin Kano, Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu, wato halattacce ne. Haka kuma wajibi ne kowa ya yi biyayya ga abin da kotu ta ce.
To sai dai kuma ɓangaren Aminu Ado Bayero tuni suka nufi kotun koli bisa rashin aminta da hukuncin kotun ɗaukaka ƙarar. Alhaji Aminu Babba Ɗan Agundi shine ya shigar da ƙara a madadin ɓangaren na Aminu Ado Bayero.
To mu ba mu haƙura ba, suna da iko su yi hukunci, mu kuma muna da iko mu yi appeal cewa ba mu yadda ba a kotun Allah ya isa, wadda ake cewa kotun Allah ya isa. Mun yi appeal akan wannan hukunci da suka yi, mun kai takardunmu zuwa kotun Allah ya isa, ko Supreme Court ta Najeriya. Ba su bi ka'ida ba, sai ku an bi ka'ida. Wannan mutum ba za ka iya cire shi ba, bawan Allah.
Abin jira a gani dai shine yadda za ta kaya a kotun ta Allah ya isan bayan ɗaukaka ƙarar da Aminu Ado Bayero ya yi. A dambarwar shari'ar da ta kwashe kusan watanni 8 ana tafkawa a kotuna daban-daban. Abubakar Isa Ɗandago daga Kano, RFI.
To ana sauran labaran ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan Adam ta Amnesty International ta sanar da sace fitacciyar 'yar fafutukar kare haƙƙin mata ta Tanzania Maria Sarungi Tsehai lokacin take tsaka da tafiya a wani titi da ke birnin Nairobi, fadar gwamnatin Kenya. Nasir Sani ya haɗa mana rahoto a kai.
Fitacciyar 'yar fafutukar wadda ta yi shura wajen yada manufofin baiwa mata cikakkiyar damar karatu da aiki a Tanzania baya ga kawo sauyi ga tafiyar siyasar ƙasar. Ƙungiyar da ta assasa ta Change Tanzania da kuma Amnesty International ne suka sanar da ɓacewarta, inda Amnesty reshen Kenya ke cewa an yi garkuwa da 'yar fafutukar ce jiya Lahadi da misalin ƙarfe 3 na yammaci a yankin Kilimani na tsakiyar birnin Nairobi. Cikin saƙon da ƙungiyar ta wallafa a shafin X na 'yar fafutukar mai magoya baya miliyan 1.300, Change Tanzania ta ce wasu mutane uku ne cikin baƙaƙen kaya a wata mota ƙirar Toyota suka sace Maria Sarungi Tsehai. A cewar ƙungiyar, bisa dukkanin alamu jami'an Tanzania ne suka kame ta saboda yadda ta matsa wa gwamnati kaimi wajen ganin ta baiwa mata damarmakin rayuwa kama daga karatu da guraben aiki, baya ga samar da daidaito hatta a madafan iko, da kuma batun sauya siyasar ƙasar ciki har da samar da jajirtattun shugabanni. Garkuwa da Mariya na zuwa ne a daidai lokacin da ake ganin sace-sacen mutane a sassan Kenya.
Dubban mutane ne yanzu haka ke ci gaba da tserewa daga garuruwan da ke kudancin Sudan sakamakon tsanantar yaki tsakanin mayaƙan RSF da dakarun ƙasar, a wani yanayi da hari kan motar jami'an agajin MSF ya halaka mutum guda kwana guda bayan ƙungiyar ta sanar da shirin dakatar da aikinta a ƙasar mai fama da yaƙi fiye da watanni 20. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na RFI. Saudi Arabia ta buƙaci ƙasashen duniya su sassauta takunkuman da suka kakaba wa Siriya don baiwa ƙasar ta Gabas ta Tsakiya damar murmurewa daga mummunan koma bayan da ta gani a ƙarƙashin jagorancin Bashar al-Assad. Kiran da ke zuwa a wani taron jami'an diflomasiyyar yankin da haɗin gwiwar takwarorinsu na Turai da Riyadh ta karɓi bakonci. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto a kai.
Siriya wadda yaƙin fiye da shekaru 12 ya ɗaiɗaita, wannan ne karan farko da Saudiya ke miƙa ƙoƙon barar ganin an sassauta mata takunkumai, duk da cewa tana fama da irin takunkuman ƙasashen duniyar tun shekarar 1979 ƙarƙashin jagorancin Hafiz al-Assad. Yayin taron na jiya Lahadi da kacokan ya mayar da hankali kan yadda za a farfaɗo da Damascus, ministan wajen Saudiya Yarima Faisal bin Farhan ya ce ta hanyar sassauta wa Siriya takunkuman ne kaɗai ƙasar za ta dawo hayyacinta. Taron na Riyadh, wanda ya ƙunshi wakilcin hatta ƙasashe irin Turkiyya da Faransa baya ga haɗakar EU a dunkule da kuma wakilcin Majalisar Ɗinkin Duniya, na zuwa ne bayan buƙatar sassaucin takunkuman daga sabon jagoran Damascus Ahmad Al-Shara da ya ziyarci tarin ƙasashen Larabawa don neman goyon bayan su wajen samun sassaucin. Ƙasashen yamma ciki har da Amurka da EU sun lafta takunkumai kan gwamnatin Assad lokacin da ya fara murƙushe masu zanga-zanga a 2011, ƙari kan na 1979 lokacin da Amurka ta zargi Siriya da ɗaukar nauyin ta'addanci.
To a gaida Azima, sai kiɗan dakace mu. Cincirin da mahajjata mabiya addinin Hindu a ƙasar Indiya ne suka fara wanka a cikin wani ruwa mai tsarki a wannan Litinin, yayin da aka buɗe taron Kumbh Mela, inda masu shirya bikin suka ce suna sa ran mutane miliyan 400 su halatta, taro mafi girma tun da aka kafa duniya. Taron Kumbh Mela, wanda yau shekaru sama da 1000 kenan da aka fara yin sa, taro ne na ibada da wankan tsarki na mabiya wannan addini mafi rinjaye a ƙasar Indiya.